Yau maganar mu akan ƙofar farji ne. Ita dai wannan ƙofar ita ce wacce azzakari yake shiga kuma yake bi yayin da yake kan hanyar shiga cikin farjin matarsa. Wannan ƙofar ta kasu kashi biyu, akwai matar da za ka same ta ƙofarta tana da faɗi sosai, akwai wacce za ka same ta ƙofarta tsukukiya ce, a tsuke take, tsukakkiya kenan. Ita wannan ƙofar tsukakkiya idan namiji ya shiga ya kuma yi sa'ar mace tana da wannan tsukakkiyar ƙofar, haƙiƙa zai ji daɗin ɗanɗano mai gamsar da hankali. A can cikin farjin mace akwai wani abu a can cikin farjin mace wanda mutum yake taɓowa yayin da yake jima'i da matarsa. Wannan abun shi ne ake kira da majiyar daɗi. Yayin da namiji ya taɓo wa matarsa wannan guri, za ta ji wani daɗi mai fizgar hankali. Haka kuma idan namiji ya yi sa'ar mace mai sanyin farji da tsukakkiyar ƙofa, wacce idan ya kamo hannunta sai ta miƙa mata, idan ya shafa jikinta gaɓoɓinta za su jiƙe, idan zai yi wasa da ita, haƙiƙa duk namijin da ya mallaki irin wannan matar ya yi sa'a kuma zai ji daɗi zama da ita. Lokacin da namiji yake sukuwa a kan matarsa, idan har ya kai ga taɓo mata majiya, majiyar daɗi, to zai ji ne kamar ana jawo sa, kamar ana jan sa, kamar yadda mayen ƙarfe ke yi idan an sa masa ƙarfe. Sai dai kuma ba kowace mace namiji ke yin nasarar kaiwa ga nasarar zuwa wannan gurin ba. Sabida wata macen ta fi wata zurfin farji. Duk matar da mijinta yake taɓo wa wannan gurin, haƙiƙa soyayyarsu za ta ƙara ƙaruwa kuma za ta so shi a ranta. Sabida tana samun gamsuwar da take so a gurin mijinta, yana taɓa mata inda take jin daɗi, sabida yanai mata abin da take so a gurin kwanciyar jima'i. Idan har mutum ya yi sa'ar auren mace mai ƙarancin ruwan farji, sannan da tsaftar jiki, haƙiƙa ya yi sa'ar mace. Yana da kyau mace ta kula da tsaftar jikinta, musamman farjinta, ta ringa wanke shi da magunguna waɗanda ba su da illa wanda mata suke amfani da shi. Sannan a ringa rage gashin da yake saman farji, sabida idan ya yi yawa ya dinga haɗuwa da fitsari da jinin haila, sai ka ga gurin yana ba da wani irin wari wanda miji ba zai so ya kusance ki ba. Wannan shi ne yanda farji.